Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona don albarkar noma akwai daɗi.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin na Duke, wanda Hausawa kan ce tsohon ciniki kowa ya saka duniya ka yi tarar. Shirin da ke gayyato ƙwararrun masana kimiyyar aikin gona da kiwo da masu noma da hannayensu tare da masu lura da lahiyar dabbobi, wanda a halin yau mun gayyato ƙwararren masani a wannan fanni, wato Farfesa Nasiru Muhammad, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo a sashen nazarin aikin gona, wanda zai warware mana zare da abawa akan don me muke kiwo a ƙasar Hausa, wanda aka kwashe tsawon shekara da shekaru ana yi. Farfesa, mu ne ma barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Malam Umaru.
To, kamar yadda na faɗa a farko na cewa za mu so mu san shin me yasa muke kiwo a ƙasar Hausa a duniyar masana?
To, shi wannan abu ne mai tarihi mai tsawo. Watan shi kiwo na dabbobi ya samo asali tun kafin zuwan Turawa a ƙasar Hausa. Watan ya samo asali ne akan wani nau'i na kiwo da ake cewa pastoralism. Watan yanayin kiwon dabbobi da tafiya da su daga wuri zuwa wuri don neman abinci. Shi wannan nau'in kiwon da aka ce pastoralism, to mu a nan mun san Fulani da irin shi. Amma ga tarihi akwai ƙabilu da dama bayan Fulani wanda suke irin wannan kiwon dabbobi. Misali, kafin zuwan Turawa a Afirka ko kuma a ƙasashen baƙar fata a taƙaice, shi Bafulatani bai san wani abu da ake ce ma administrative border ba, waton katanga ta iko shi bai san ta ba. Bai san wannan ƙasa ana ce mata Najeriya ba, bai san wannan Mali ba ce, bai san wannan Nijar ba ce, bai san wannan Burkina Faso ba ce. A'a, shi makiyayi ko Bafulatani ko wata ƙabila mai yawo da dabbobi, shi abin da ya sani ko inda zai je ya samu abinci, ya samu ruwa ga dabbobin shi. To, ga lokacin mu nan a ɓangaren namu Fulani muka sani da wannan, amma ba su ɗaya ba ne ka irin wannan kiwon A nahiyar Afirka.
a nahiyar Afirka.
Saboda haka suna tasowa daga nesa zuwa wuri kuma, wani wuri kuma mai nisa wajen neman abinci da ruwa ga dabbobinsu. Shi yasa idan aka bi tarihi, akwai abin da ake ce ma cattle road. A nan wata hanyar da makiyaya ke bi da dabbobinsu. To wannan hanyar ana samun ta tun da wasu ƙasashen na Afirka har zuwa Najeriya. Kamar misali daga Burkina Faso na masu kiwon dabbobi na da Burkina Faso biyo wannan har zuwa nan ƙasar mu Najeriya. To ga lokacin babu wani boda ko kuma iyaka tsakanin yanki yanki, kamar a ce nan Najeriya ce, nan Nijar ne, nan Burkina Faso ne. Sai bayan wanda Turawa suka zo suka amshi iko, misali ƙasashen Faransa sun amshi wani ɓangare na Afirka, ƙasashen Ingila sun amshi wani ɓangare na Afirka, sai sun kakkasa mu zuwa ƙasashe. Wannan Nijar ce, wannan Najeriya ce, wannan Ghana ce, wannan Burkina Faso ce, wannan Mali ce. To daga nan wa sai salo canza, aka samu iko a cikin wannan ƙasashen. Wasu masu mulkin da suka fito daga Faransa sai suka iyakoki ga wayannan ƙasashen da suka mulki. Su ma masu mulki daga Ingila su ma suka samu nasu iyaka. To daga nan sai aka fara samun canji. Su Turawa da suka zo sai suka ɗauki wasu matakai na ganin sun tabbatar da iko akan wuraren da suka mulki. A cikin matakan da suka ɗauka, sun iyakance ƙasashe. Kowace ƙasa ta samu bakin inda take iko. Nan aka samu Najeriya, aka samu Nijar, Mali da sauransu. To daga nan sai irin wannan nau'i na pastoralism sai canza salo. Sai aka koma transhumance ko abin da aka ce ma semi nomadism. Watan sai aka samu iyaka, su wa'annan nau'in mutane masu yawo da dabbobi zuwa ƙasashe sai suka fara samun iyakancewa. Sai aka fara tsayar da su wuri guda inda suke samun abinci ga dabbobinsu da ruwa lokacin damuna.
Na'am.
Da damuna ta wuce kuma sai su ɗaga su yi inda aka samu ciyawa da kuma abinci.
Ake samun ciyawa.
So bayan zuwan Turawa, su kansu Turawan sun yi iyaka nasu ƙoƙari na ganin sun zaunar da Fulani wuri guda.
Na'am.
Misali, akwai su Turawan su suka fara ƙirƙirar abin da aka ce ma gandun ciyawa, waton ranches kenan.
Na'am.
Kamar misali wata take gandun ciyawa inda za a keɓe wuri ne keɓantacce mai yawa, ganduna mai yawa wanda a keɓe kawai don kiwon dabbobi.
Na'am. Na'am.
Kuma da nuhin su wa'anga makiyayan masu yawo gari zuwa gari a tsaida su wuri guda. Misali, akwai Mankook Ranch a Kaduna, akwai Ogun Ranch a jihar Ogun da kuma Obudu Ranch can tsakiyar Najeriya. Duk wanga an yi su ne don dai a tsayar da makiyayan su tsaya wuri guda.
Na'am. Ƙilan don a ba su ilimi, a ba su kiwon lahiya, a ba su.
Yawa, ba su ilimi. Akwai manufofi da yawa. Misali, idan suka zauna nan za a ba su ilimi na zamani na kiwon dabbobi, za su samu kulawa na lafiya na kansu da dabbobinsu, kuma za su samu duk wani irin nau'i da taimako da gwamnati za ta yi ta ba su wanda aka ba ɗan ƙasa su ma su samu.
Wanda aka ba ɗan ƙasa a matsayin ɗan ƙasa.
Duk an yi wannan. To daga baya ka san su Fulani makiyaya, ko in ce masu irin wannan nau'in kiwon, mu muna tunanin kamar sun ɗauki shi kamar sana'a na ta hanyar samun kuɗi.
Na'am.
A'a, alhali ita ce hanya ce ta rayuwa gare su. Wanda ka san mutum ya ɗauki irin rayuwar shi, to su gaba ɗaya sun ɗauki shi wannan rayuwar su ce, ba suna kiwon ba ne kawai don samun kuɗi ko don samun madara ko nama ko sayar da dabbobi. A'a, su hanyar rayuwar su ce, haka rayuwa take. To shi yasa sai wannan abin ya kasa samun nasara.
Mm.
To cikin abin da su Turawa sun kai wannan lokacin, sun yi ƙoƙarin da suka kasa cin nasara, sun yi ƙoƙarin kawo nasu dabbobi daga ƙasashen waje.
Mm.
Su Turawa sun zo nan ne a ƙasar Afirka don su yi mamaya kuma su kwashi dukiya.
Mm.
Kuma an jarabce su son madara ƙwarai da gaske.
Na'am.
So shi yasa suka ce suka kawo irin nau'in nasu dabbobi nan. Cikin wayanda suka kawo akwai irin nau'in dabba da aka ce ma Holstein Friesian, irin waga dabba mai racen baƙi da hori, baƙi da hori ya mara tozo.
Na'am. Baƙi da fari. Mm. Mara tozo ko?
So kawo ta tana ba da madara sosai.
Mm.
To cikin inda suka ajiye ta akwai ɓangaren a jihar Filato, Jos, dan saboda yanayi nasu, yanayin sanyi.
Mm. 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 Akwai yanayin sanyi ya kama da na can yankin.
Yawwa, yankin su sun suka fara aje su.
Mm.
To amma duk da haka akwai wasu cututtuka da dabbobi masu ke daure ma.
Mm.
Kamar misali caɓo ɗin ga ko kuma bishiya wani abin ake cewa foot and mouth disease yawa da sauransu, sai gaba ɗaya dabbobin su suka kamu da waɗannan cututtukan kuma ba su iya daura, suka kawo mutuwa.
Mm. Eh, da sauransu. Mm. Mm.
To daga baya su Turawan suka ga abin ga bai yi ba, sai suka ce to duk da haka nan bari su dubara, sai a samo dabbobi 'yan gida.
Ai baye ko?
Sai 'yan gida waɗanda suka saba da yanayin mu nan. Kamar misali an samu gudali, wadda muka ce gudali da ke ba Sokoto ɗaya ake samun ta ba.
Mm.
An samo misali Fulani cattle, white Fulani da sauransu, sai suka aje.
Mm.
To suna ba su wannan. To wannan ajiyar da aka ma wannan dabbobin su ma dai wannan shirin bai yi ba. Saboda su ma an samu matsaloli haɗe da wayan cututtuka.
Na ɗauki cewa sun yi baye tsakanin nasu na Turawan da na Hausa ɗin domin a samar da wata kala ba.
A ba su yi wannan ba. Ga wannan lokacin ba su yi wannan ba.
Na'am. Na'am.
Don suna da manuhohi da yawa.
Mm.
To daga baya kuma sai suka bi da wani abu da aka ce ma livestock improvement centers, wato wasu santoci na kiwon dabbobi waɗanda za su kawo haɓaka albarkatun da muka samu ga waɗannan dabbobi namu.
Ƙasa. Na'am.
To cikin manuhohin wannan sun yi niyyar cewa duk masu kiwo ga wannan lokacin za su ba su iri na ciyawa wanda za su rinƙa shukawa.
A inda suke zaune.
A inda suke zaune sai su rinƙa ciyar da dabbobinsu, ba sai sun je wani wuri ba.
Mm. Ba sai sun je wani yawo.
Sun yi shiri na cewa duk wanda ya ɗauki ya zauna wurin nan za su ba shi taimako. In fact, cikin wannan santa da aka buɗe akwai ababai da yawa, an yi gidaje ciki na ma'aikata.
Na'am.
An ɗauka musu ma'aikata masu watsa ilimin aikin noma, extension workers kenan.
Na'am.
An sa asibitoci wannan lokacin.
Na'am.
Misali na san akwai Pem Beguwa Livestock Improvement Center a Katsina.
Duk an yi ita ma tana cikin waɗanda an ka yi.
Na'am.
To daga baya wannan shi ma program ɗin sai ya samu matsala. Matsalar da ya samu, saboda su makiyaya suna da nasu irin ilimi na kiwon dabbobi. To ma'aikatan da an ka ɗauka musu su koya musu wannan kiwo ba su yi ƙwarewa wannan Fulanin ba ta ɓangaren kiwon dabbobi.
Na'am.
Sai Fulani sun ga a zo ga wayo ne za a yi musu a raba su da abin da suka saba da shi. Sai sun ka watsi da wannan shirin. To cikin wannan shirarwa guda biyu da aka yi na ranching da kuma na livestock improvement centers, to a nan ne aka samu abin da aka ce ma sedentary livestock keepers, wato makiyaya masu kiwon dabbobi wanda a zaune wuri guda.
Na'am.
To nan na aka samu ana aje su ƙauye-ƙauye suna hulɗa da Hausawanmu.
Na'am.
To daga nan ne Hausawanmu suka fara kiwon dabbobi, don Hausawanmu manoma na, ba su saba da irin yawo da kiwon dabbobi ba.
Mm. Mm.
To nan sai aka samu sedentary livestock producers. Hausawanmu suna noma, ga makiyaya kusa da su, su ko makiyaya suna kiwon dabbobi.
Gama. Mm.
In Hausawa suka yi noma suka samu albarkatun gona, su kuma makiyaya sun amfana. Wanga abun da an kai na haɗaka, to shi a asalin fara kiwon dabbobi ga Bahaushe.
Na'am, nan ya samo asali.
Ne ya samu asali.
Na'am, ya sai ya ɗaure a gida.
Bahaushe ya fara kiwon dabba, ya san ya ɗaure ya fara kiwon dabba.
Mm. Na'am.
Amma har yanzu Bahaushe ba a san shi da shi kora dabba shi yawo da ita ba. Wannan al'ada ce ta Fulani, kuma ba sana'ar sun ka ɗauke shi ba, a'a, sun ɗauke shi ne matsayin hanyar rayuwa.
Mm. Mm. To Farfesa, na so in san wani abu.
Eh.
Shin ga wancan lokacin wacce kalar ko jinsin dabbobi suka yi yawa ko an ka yi amfani da su ga wancan lokacin da ake magana?
To babu bambanci tsakanin dabbobin da aka samu wancan lokacin da na yanzu. Don saboda dukkansu muna kiransu local breeds, wato nau'i ne na irin gida. Abu da ke kawo wannan shine kowace irin nau'in dabba tana da irin yanayin da ya dace da ita da irin yanayin da take rayuwa.
Na'am.
Akwai abin da muka ce ma tropical breeds, akwai abin da muka ce ma temperate breeds, wato irin da ke iya rayuwa a ƙasashe masu irin nau'in zafi da kuma irin da ke rayuwa a ƙasashen da ake ce ma masu nau'i irin na dausayi haka, na sanyi haka.
Na'am. Na'am.
To dukkanin dabbobinmu na gida, local breeds kenan, ba na Najeriya ɗaya ba, kusan duk ƙasashen Afirka inda ke da ɓangare yanayi irin namu nan, to suna da irin waɗannan nau'in dabbobin da ake ce ma tropical breeds.
Mm. Na'am.
Kamar misali a nan Najeriya muna da Sokoto Gudali, duk da yake ba ita ɗaya muke da ita ba, muna da Red Bororo da muka ce Barhaji, muna da Fulani wadda muka ce Yakanaji, muna da Shuwa, misali muna da Kuri da sauransu.
Mm. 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 Na'am.
To wanga duk irin nau'in dabbobi da muke da su nan, su ma can ɓangaren da suke da dausayi, ma'ana temperate breeds kenan, suna da nau'in dabbobi masu kuzari, masu saurin girma kuma masu ba da madara.
Na'am.
Kamar misali irin Holstein Friesian ɗin ga muka cewa irin wanga mai ratsin baƙi da fari ɗin ga, eh, akwai kuma irin nau'in da ke ba da nama suna girma ƙwarai da gaske.
Mm. Yeah. Mm.
Kamar misali Angus cattle, wata nau'in dabba ce mai ba da nama tana girma har irin nauyin tana iya kai kilo 1000.
To ban katse ka ba barista, da yake ya kamata mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, in mun dawo sai mu ɗora da wannan bayanin da aka yi mana. To masu kallon mu, za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci, in mun dawo za mu ɗora da bayanan da Farfesa ke mana akan kaloli da nau'in jinsin waɗannan shanaye, ko in ce shanu kamar yadda aka sani.
Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona don albarkar noma akwai daɗi. Noman gero, noman shinkafa, noman maiwa, noman dawa, Noman atta.
To masu kallon mu, mun sake dawowa domin mu ɗora da bayanan da Farfesa ke muna akan kalolin shanu, ko in ce jinsi-jinsi da ya ambato da irin yanayin yadda suke girma da sauran. A Farfesa, ka ɗauko magana guda haraji. Ba ana ganin a wakila Mali da Nijar da Burkina adda kalolin waɗannan jajayen shanu, ko kuwa ko mu a Sokoto dama akwai su ne?
Daman kamar yadda na yi bayani sai inda aka fito cewa dukkan irin nau'in dabbobi na da irin yanayin da suke rayuwa.
Eh, haka.
To a irin rahaji da gudale duka suna da dabbobi ne waɗanda ke iya rayuwa a yanayi mai zafi.
Na'am.
Yanayin mu misali a nan Najeriya da Nijar kusan ɗaya ne, musamman arewacin Najeriya, musamman nan Sokoto da Nijar kusan duk ɗaya ne. Yanda dabbobi ke rayuwa can haka suna iya rayuwa nan. Yanda dabbobi ke rayuwa nan haka ma suna iya rayuwa can. Don haka duk dabbobin da ke iya rayuwa a yanayi irin na Najeriya ko na ɓangaren arewacin Najeriya, to suna iya rayuwa a wani ɓangare na duniya wanda ke da irin wanga yanayi namu na zafi, hunturu da sauransu.
Na zahi da To yanzu idan muka kalla cikin nau'o'in da ka lissafa, kuma har ka ambaci wata kala wadda ke da girman gaske kuma tana samar da nama kamar yadda aka bayyana. Amma wasu kuma na kallon ita gudale saboda kila kaurin fatarta za ta yi wahala wajen ciyarwa kuma a samu riba cikin lokaci. Ko kuwa wace ce cikin kashe-kashen da ka ambata ake saurin kiwo don samun riba?
To su nau'in dabbobi sun kasu kashi kashi dangane da irin albarkokin da suke da shi. Akwai wayanda albarkarsu madara ce, akwai wayanda kuma albarkarsu ta fi yawa wajen nama.
Na'am, na'am.
To amma bayan waɗanga biyu, amfanin irin waɗannan nau'in dabbobi yawa gare su, albarkarsu yawa gare ta, kamar yadda Bahaushe ke cewa nagge daɗi goma. Ana dabba guda ce amma ana samun alfanu da yawa gare ta. To da yake mu nau'i saboda irin yanayin mu na nan na zafi haka, dabbobi masu ba da madara ba su cika rayuwa su ba da irin yawan albarka da ake so na madara da yawa ba saboda yanayin mu.
Na'am.
Saboda shi yawan madara ga dabba ya danganta daga irin yanayin zafi ko sanyi da dabba take ciki. A taƙaice ma dai ita madara tana samuwa ne da yawa a lokacin da dabba take cikin yanayin dausayi. To saboda yanayin mu na zafi ne, yana daga cikin abin da yasa dabbobin ba su da yawan madara da yawa yanda ake buƙata.
Na'am. Na zahi ne. Da ruwan yadda ake buƙata. Saɓanin na Turawa da a cikin dausayi.
Saɓanin na Turai da yake su a cikin dausayi. To amma duk da haka nan ba yana nufin mu dabbobin mu ba su da nasu irin amfani ba. Suna da albarka ƙwarai da gaske.
Na'am.
Dan bincike ya nuna cewa waton dabbobinmu suna da wasu abubuwa da Allah ya yi musu wa'inda su wa'incan dabbobin ba su da shi.
Na'am.
Misali dabbobinmu dabbobi ne masu haƙurin cuta ƙwarai da gaske.
Jure ma cuta.
Juriya wajen cuta. Ba su kawai cuta ka yi musu har ta halaka su, amma su wancan dabbobin ba su da shi.
Cuta ka yi musu ba har ta kai su mutu.
To amma kuma duk da haka nan su irin nau'in dabbobi namu suna da hikima idan haka aka barbar su da wasu dabbobi waɗanda ba su ba. Misali dabbobinmu mun san ba su bayar da nono, duk da yake ko cikin dabbobin na gida akwai wanda sun kai wasu bayar da nono. Misali za mu kawo ga masu nama, ina magana akan masu bayar da nono.
Na'am.
Akwai ko cikin dabbobi na gida akwai wanda suna bayar da nono fiye da wasu. Amma duk da haka su dabbobi na gida ɗin ana iya ƙara yawan albarkun da aka samu gare su ta hanyar yin barbarsu da wasu dabbobi waɗanda ke da yawan yin madara.
Na'am.
Misali ita Holstein Friesian ɗin nan, wannan mai ratsin baƙi da farin nan, bincike ya nuna cewa idan an ka haɗa su barbara da gudale, Sokoto gudale ko nau'in dabbar da muke da shanun muke nan a gida Sokoto, ya nuna cewa ana iya samun wani nau'in dabba wadda ake ce ma Friesian Gudali Cross, watan ruwa biyu da Gudali da kuma Friesian.
Na'am. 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 Na'am.
Kuma alhamdulillahi, watan na san nan Sokoto akwai manoman da suka yi ƙoƙari ƙwarai wajen kawo irin wannan shanu, kuma suka ɗauki matakai da hanyoyin da za su bi su tabbatar da irin wancan nau'in dabbar ta rayu a irin wannan yanayi namu.
Na'am, wadda an ruwa biyu.
Nan nakan iya tuna akwai wata gona da taɓa ziyara, an kawo irin waɗannan nau'in dabbobi daga waje.
Na'am.
Saboda a ƙoƙari a natsar da dabbobin kuma su ci gaba da ba da albarkar madara kamar yadda aka saba, har waton air condition aka sa musu.
Na'am, don yanayin yayi daidai da inda suka hito.
Wato na'urar sanyi yanayi. To ta haka haka har aka samu wanda suka saba da yanayin ana barbar su kuma da Gudali.
Mm.
Na san yanzu haka a Sokoto ma ana samun wannan watan Friesian Gudali Cross, wadda in ka dubi ta za ka ganin siffar ta baƙa ce gaba ɗaya. Ta yi Gudali girma, ta yi Friesian girma, ta ba da nama kuma ta ba da nono. Ta asalin Gudali dabba ce gaskiya wadda ta yi ba da nama bisa ga nono.
Mm.
Amma dai kaga shi wanga shi ya nuna cewa dabbobin suna nasu albarka su ma idan aka haɗa su da wasu dabbobi.
Na'am.
Ta ɓangaren nama kuma, su ma akwai kaga misali Angus cattle, wadda ita ma ta ƙasashen waje ce, wadda bincike ya nuna cewa akwai nau'in dabbar da in ta shekara irin kamar shanu ɗan maraƙi, in ya shekara a wannan yanayi da suke, to yana aiki kilogram 1000, wato kilo 1000 na nauyi ne.
Na'am. Mm. Na'am.
Amma ga misalin dabbobin ga namu wanda ka girma, misalin nan Najeriya, wadda take girma ita ce kuri. To ko rahaji da Gudali iyakarsu su kilo 400 zuwa 450.
Yanzu rahaji mace nikan ga ta girma ta yi faɗi ta zama kamban kamban, iyakar ta duk nauyinta bai wuce 400.
Lalle bincike ya nuna iyakarsu cimma 400, 450.
Na'am.
Amma ko 500 yana da wahala su kai. Dabba guda ce aka samu wadda waton 'yar gida ce wadda ta iya kai kilo 500 zuwa sama, ita a kuri. Kuma manyan ana sa
Ita ya yanayin ta kila mai sauraro da kallo zai so ya san wacce an ce kuri sai ga kila farin jiki aka nuhi ba wani siffa ba.
Eh, to ita yanayin ta za ka ga cewa dabba ce mai girman jiki ƙwarai da gaske.
Na'am.
Sannan tana da ƙahoni masu girma kuma masu kauri.
Wato irin shanun ga na Adamawa kenan da ake ɗauka zuwa inda eh.
Daman can ne asalinta ita kuri. Daman kuri kala biyu ce. Akwai kuri wadda ake samun gehen arewa maso gabas.
Na'am.
Akwai kuri wadda ake samu kuma kudancin Najeriya.
Na'am.
Kudu maso yamma ko kudu maso gabas ana samun ta. Kala biyu ce. Ita ta kudu maso gabas ta bambanta wajen kala da wagga kuri da ake samu.
Kala ta jiki ko Na'am.
Kala ta jiki, eh. Da wagga da ake samu a arewa maso gabas.
Mm.
Ita ta arewa maso gabas fara ce kal. Sannan tana da manyan ƙahoni.
Mm. Ƙahoni. Mm.
Tana da manyan ƙahoni kuma masu kauri.
Mm.
Masu kauri sosai. To inda ba su bambanta da waccan ba shine a tsakiyar kansu za ga alama kamar B haka. B shape haka a tsakiyar kansu.
Ok, ƙoƙon kansu.
Ƙoƙon kansu za ka ga alaman B. Ita waccan tana da shi, amma ita ma wagga tana da shi, amma yanayin ƙahon su ya bambanta.
Mm.
Ita waccan za ka ga ƙahonta ya yi wani kamar zai ga ya yi circle.
Wannan bi.
Ita kuma za ka ga sun buɗe haka amma suna da kauri sosai. To amma dukkaninsu kuma dabbobi ne da dukkaninsu dabbobi ne masu bayar da nama da nono.
Na'am. Nama da madara?
Amma ita ta wagga wadda ake ce ma kuri ta arewa maso gabas ta bayar da nono bisa ga waccan kuri ta kudancin Najeriya.
Yankin. Eh. Mm.
Amma wacce kuri ta kudancin Najeriya ita yanayinta gaba ɗaya waton anta ce, anta mai duhu ko kuma baƙi-baƙi haka, ita kuma wagga fara ce kal.
Mm. Mm. To Farfesa, gashi ka koro bayanai kuma har lokaci ya fara ɗaga mana hannu, wanda yanzu ina ganin cewa da wannan bayanin naka Farfesa na ganin za mu naɗe labulen wannan shiri, wanda in Allah ya ba mu iko a sati mai zuwa za mu gayyato ka don ka ƙara ware mana zare da abawa akan kaloli da nau'o'i da kuma yanayin kiwo da sauran yadda halittun dabbobin namu suke da ma na waje ɗin. Masu kallon mu, a madadin Farfesa Nasiru Muhammad, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke nan Sokoto a sashen nazarin aikin gona, da Malam Bello Mamman da ya haɗa ni da ku, ni ke cewa da ku ma'asalam, mu haɗu a wani mako.
Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona don albarkar noma akwai daɗi.